Rahmanir Rahim. Wa zai furta kashi na 13. Tsaron shaguna aka ba wasu daga cikin macuta. Allah da nashi iko sai ya dubi maraitar Anwar ya ƙara bunƙasa dukiyar. Yana JS1 wata rana an ɗauko shi sukul, sun shawo layin gidansu, kawai suka ga yaro gabansu da keke. Da ƙarfi suka taka barki, ji kake ƙuuu. Yaron ya faɗi da ƙarfi lokacin da keken ya daki motar, kan ya kare, tayar ta lauje. Shi kuma ya karya masa madubi ya karci motar. Anwar na kwance bayan seat ya ƙi ko motsi. Tun daga abin da ya faru ya gida bai ƙara ɗagowa ba. Direban ya fita, mutane suka taru sosai. Ihu kawai yaron ke yi yana kururuwa, wallahi sai an biya shi kekensa. Kowa ya san laifin yaron ne, amma sai aka goya mishi baya. Shirin ta yi yawa, hakan ya sa Anwar ɗin fitowa. Ya kalli Umar direba ya ce, "Ya aka yi?" Sai kawai yaron ya kuma wuyan Anwar. "Na rantse da Allah ban sakinsa sai an biya ni keke na." A hasale Anwar ɗin ya kalle shi, "Cika ni ko kuma wallahi in maka mugun duka a nan." Ya fuske tare da ingije shi ya yi taga-taga. Na 'yan unguwa kowa ya fara darewa, an san hali. Ya ƙara shaƙo wuyansa, Umar ya yi wuf ya fisge shi. Sai abin ma ya bama Anwar dariya. "Keken nawa yake? Ko ma nawa yake, wallahi sai kun biya ni. Dan ba inda za ku je." Ya babbake hanya yana ware ƙafafu. "Shigo mu je." Akan wannan shegen keken? Wani naushi ya kai mishi a gefen fuska. Nan da nan suka rukume faɗa kica kica kica. Mutane suka yi kansu da gudu. Kowanne sai haki yake. "Yau na ga bala'i, kai wani irin ɗan iskan yaro ne? Mugun bugu zan maka, wallahi na gane fuskarka, matuƙar ka kuma zagin keken nan. Sai na barka ka. Na barka kwance saboda zufar ubana ce. Ita wannan motar zufar uwarka ce da ka faɗo mana, ko baka ga ka mana barna ba ne ba mu ma." Sun fi awa guda ana abu guda. A guda ɗaya Anwar ya ce ba za su biya shi ba, kuma ya hana su tafiya. Har Hajiya ta kira waya ta ji shiru. Hankalinta a tashe ta fito, ta sa aka iso da ita wurin da ake rigimar. Yaron ta kalla lokacin da ta iso ta ce, "Zo mu je a siya ma wani keken." Ta kalli Umar, "Saka wannan mota. Yanzu na ji magana." Ya figi hannun Anwar. "Zo mu je tare, kada a yaudare ni." Suka faɗa motar Hajiyar da ta zo ciki. Anwar na sharkar Hajiya, baya ƙaunar ɓacin ranta duk duniya. A motar ya ji tana waya. "Hello, yanzu yanzu aiko da sabon keke mai inganci na ɗan samarayi sa'an Anwar." Suna shiga Anwar ya saman bene da gudu cikin ɓacin rai. Suka zauna falo shi da ita, ta kalle shi, "Ya sunanka?" Ya ce, "Sadiq." Da sauri babanka ya siya maka ne?" "I," ya zumburo baki, cewa idan na yi na ɗaya a makaranta zai siya min. Yau kwanan shi 2 fa da saye. Ta yi murmushi, "To ba sai ya ƙara siya maka wani ba idan ya je kasuwa? Ai ba a kasuwa yake yin faskare ba. Nan kusa da gidanmu ne kullum." Daidai Anwar na sakowa bene ta ce, "Inna lillahi, faskare yake yi?" "I, shi ne ya ta tarawa ya siyo min keken." Hansa'u ta kwala ma cikin 'yan aikin kira, da sauri ta ƙaraso, "Kawo ma yaron nan abinci." Ya washe baki yana murna. Nan da nan Anwar ya ji tausayinsa, musamman da aka kawo abincin, yanayin yadda yake ci. Ya tashi kawai ya bar gun. Da gudu Anwar ɗin ya yo baya cikin firgici jin ihu ba ƙaƙƙautawa. Ashe sabon keken ne aka shigo da shi. Kawai ya dinga buga tsalle yana ihu da rawa. Da Hajiya da wanda ya kawo keken suka yi ta dariya. "Kai wai baka da hankali ne?" Ya daka mishi tsawa. "Ka bani tsoro a banza wajen hauka. Allah ya baka haƙuri, yanzu ko duka na kai bana ko kallon ka." Ya yi hanyar ɗaki. Ya ruga ya kamo shi, "Zo mu je mu ɗana tare kafin na tafi a titin cikin gidan nan." Serious ya kalle shi, "Are you mad?" Baya jin turanci ko kaɗan, ya fige hannunsa, "Ka zo mu je, ka tuƙa ni in tuƙa ka, kowa ya rama ma kowa sannan in tafi." Sai kawai Anwar ɗin ya bushe da dariya, "Ni yau na haɗu da matsala." Hajiya ta sanya masa ido kawai da tsiya ya fidda Anwar ɗin. Ta kalli labaran da ya kawo keken. Yaron can dole ya zama abokin Anwar saboda za su yi daidai. Shi yasa na tsani karatun ƙasar waje. Ina so ya yi a nan ya san duniya. Arziki irin na yaron nan yanzu yana da haɗari a gare shi. Hayaniyarsu take jiyowa suna ta wasa. Da abu ya yi daɗi, a mota aka kai Sadiq har gida da sabon kekensa. Dama tsohon ba su da nisa sosai. Mahaifansa suka yi ta godiya. Tun daga ranar kullum Sadiq sai ya je gidansu Anwar wasa su hau keke. Shillo kamar ƙananan yara. Shaƙuwarsu ya sa Anwar ɗin kawai ya ce a maida su sukul ɗaya, suka ɗauki nauyin karatunsa. Abin mamaki, tun a lokacin sai Anwar ɗin ya ringa mashi kandakon kada ya je yana ba da labarin gidansu. Aka ba iyayen Sadiq jari mai tsoka, banda taimako da zakka, sannan kuma hatta kayan sutura Anwar ke ba Sadiq. Tun yana bashi kwance har ta kai shi ma nashi ake siya mashi. Suna girma Anwar na ƙara miskilanci, Sadiq kuma na ƙara laƙantarsa ciki da bai. Yana isa ragamar dukiyarsa kaf ta dawo mishi, mafi ƙarfin kasuwancin ya fi ƙarfi a Dubai ne. Sai ya kasance da an yi hutu yake tafiya, Sadiq kuma ya tsaya na yana wasu ayyukan. Ko kaɗan Anwar bai da fahari. Ko a Dubai ya sha kira cikin yaransa ya yi acting as shi ne Anwar ɗin wajen wata.
wata hulɗa idan ta zo. Babu ƙasar da baya zuwa da sunan kasuwanci. Shi yasa da jarabawa ta fito ya cike Najeriya, jihar Katsina kuma, da yana son ya surveying ɗin area ɗin ciki da bai, saboda suna da ƙarancin kasuwa a Katsina matuƙa. Jiragensa shidda, sannan yana da shiya a Abu Dhabi Airlines, suna bayar da hayar jiragen su. Anwar hamshakin mai kuɗi ne, amma duk duniya ba abin da ke burge shi irin ya ɓoye identity ɗinsa, yana acting as normal person. Hakan na saka shi nishaɗi, shi ya sanya karatu ƙasar waje bai taɓa burge shi ba. Ya fi so ya yi cikin normal mutane. A cewarsa, masu kuɗi naturally suna da wani abnormality wanda ba su fiye sanin hakan ba. Duk wani taimako da ake bayarwa makarantar Fuduma daga miliyan 1 zuwa sama, Anwar ne ba tare da an sani ba. Yana da tausayin talaka. Abdul mai shop ya san Anwar masu kuɗi ne saboda kyautar da yake yi mishi na ya ƙara jari, kuma ya mishi mugun kashedi ko da wasa kada ya faɗa wa kowa. Yana da gadara, haka ya tashi fil azal. Wannan kenan. Falon cike da mutane ya shigo, duk suka miƙe. Allah shi taimake ka. Wayarsa ta yi ƙara, Bilkisu ce. Da sauri ya ɗaga. Ranki ya daɗe, kun isa kun sauka? Gashi ma har na kama hanyar gida. Good, ni ma shiga ta gida kenan. Mun biya ta gidan su Sadiq. Ayya, ka ƙara min godiya ga Sadiq, Allah ya ƙara arziki. Baki da matsala. Za mu yi waya anjima, please. Okay, bye. Ta katse wayar. Ya kalli Alhaji Murtala. Yallaɓai, yau ka dawo ne? Ya rusana, Allah ya ƙara ma daraja. Iya wallahi. Ya yi dariya, dan Allah idan kun gane da jama'a ku daina irin haka, bana so. Kun san haka. Za a dinga kallo na bani da tarbiyya matuƙar ina tsawatawa, kuma tabbas bana jin daɗin hakan. Kuskure ne, a yi haƙuri insha Allah. Ina takardar jirgin da ake gyara Jidda? Ya miƙa mashi fayil, gashi. Sai ƙarfe 6:30 ya shiga ciki. Tana zaune bisa abin sallah ya shigo. Yaro da aƙidar manya, tsohuwar ta faɗa. Ya yi dariya, Hajiya, tuwo zan ci, akwai kuwa? I, ya miƙe, a haɗa man shi kafin na watso ruwa. Na gaji yau, zaki sha labari. Tana kwance bisa kafar momi. Falo kiransa ya shigo. Ta tada ta ɗaga ta ce, "Hello Anwar, ranka ya daɗe. Ranki ya daɗe, ya gajiya?" Ba gajiya, ya su mama? Ya ɗan yi jim kafin ya ce, Hajiya lafiyar ta ƙalau. Oh, Hajiya yake kiran mamansa kenan. Ya su momi? Ya katse ta. Ga momi nan kusa da ni. Ina gaishe ta please. Tana amsawa. To me labari? Labari na gurinka, ni na iya labari ne? Momi ta zame tare da miƙewa. Ki koya mana sai ki bani. Me yasa gidanku babu hayaniya? Ko yaran sun yi bacci ne? Awal da Musbani suna can ɗakin su, ke kuma kina maƙale da momi ko? Ta yi ‘yar dariya, ai ta tashi ma ta shiga ciki. Ya Kano ɗin? Ƙauyen Kano dai. Ga mu ciki, ya faɗa yana dariya. Ta ce, Zan fara fita kasuwa gobe. In sa kin san talaka baya zama. Kana kasuwanci ne? Eh, ina bin wani uban gidana, ina mashi tsaron shago cikin Sabon Gari a garin Kano. Kin san kasuwar Sabon Gari? Na ji dai ana faɗa. Okay, to can. Tausayinsa ya kama ta, rashi bai hana shi gadara da izza ba. Mai hali baya barin halinsa. Kin yi shiru. To Allah ya bada sa'a, ka samo kuɗi da yawa wanda za mu ci biskit next semester. Ya ƙirƙice da dariya, ni zan siya miki ai. Ƙwarai kuwa, a rama wa kura aniyarta, ni ma sai na ci kuɗinka next semester. Ya kama dariya. Na ji, zan dage na samo da yawa. Ke me zaki kawo min tsaraba? Abin da kake so. A'a, kawai dai ki kawo min ko menene. Ta ce, ko ba zan samu ba? Za ka samu insha Allah. To me zaki kawo mani? Ka faɗa mana me kake so. A'a, ba ni da zaɓi. To shikenan, ka jira za ka gani. Na gode. In ƙyale ki haka ko? Okay, good night. Ta kashe wayar. Ya doka tsoki, jira take yi ne. Yarinyar nan ta fi ni gadara wallahi. Washe gari bai samu kansa ba ko kaɗan. Abubuwa sun taso. Ba shiri ƙarfe 6 ya bar ƙasar. Yanayin abubuwan sai da ya kwana 2 bai samu ya yi magana da Bilkisu ba. Ta neme shi a waya har ta gaji. Da ta kira sai a fara mata Faransanci. Ashe France ya tafi, ya kuma canza layi. A rana ta biyu ana ta meeting a ƙaton ofis ɗinsa. Kira ya shigo through WhatsApp. Ya kalli turawan nan ya ce kowa ya yi shiru. Ya ɗaga, "Hello Bilkisu, duk kasuwar ce wayar ka ba ta shiga? Ina kira sai wani yare, ko ka sanya ni voicemail ne?" Voicemail kuma? Ya yi dariya, ki yi haƙuri, wasu ƙauyuka ne muke shiga saro tattasai, kuma ba sabis wurin. Ki yi haƙuri, muna lissafi da mai gida, an jima za mu yi chatting. Hakan kuwa aka yi, tun 11 suke chatting har kusan 2n dare, amma ita da shi lokutan sun bambanta. Daga ranar kuma bai ƙara samun lokaci sun yi magana ba. Fushi ta yi bata neme shi ba. Suleiman kuwa duk bayan kwana 2 sai ya neme da sun gaisa. Ranar da zai baro France aka mishi waya za su yi meeting Abuja da managers ɗin Next Shoprite da Sahad. Dole suka yi landing Abuja, motoci shida ke bin bayan tasa, biyu na gaba, saboda tafe yake da nashi mutanen, ko a cikin motar waya kawai yake yi.
Bayan an gama meeting ɗin, suka zagaya ta ƙofar shiga Shoprite ɗin wurin ice cream. Security sai kyarma suke yi yau ga Anwar. An cunkushe ƙofar an tsaida masu shiga. Ya kira Angelina suna magana. Ai sai ku ba mu wuri mu wuce ko? Da sauri ya waigo, Bilkisu ce riƙe da iyayen ledoji. Abuja, Najeriya. Ya juya da sauri ya kalli Angelina yana magana ƙasa-ƙasa. Jiki su ce su buɗe ƙofa ta fita da sauri. Ta riƙe ƙugu tana ta faman masifar su buɗe ƙofa za ta wuce. Ya juya a hankali yana kallon ta ta wutsiyar ido. Matsatsar doguwar riga light pink ta saka da ɗan ƙaramin gyale fari iya wuya, ƙafar ta cikin dogayen takalmi. Angelina na faɗa musu suka yi saurin buɗe mata. Ta buɗe baki, iye ikon Allah, yau Allah ya kawo mu Shoprite, shiga da izini fita haka ma. Ta buga tsoki ta wuce. Ya tuntsire da dariya, yarinyar ce wata rana sai ta janyo min rigimar da za a ɗaure ta. Ya fito a hankali yana leƙe, duk aka bi shi da ido. Yallaɓai, lafiya? Ya yi murmushi, ina zuwa, ya fita da sauri. Tana faman zuba kayan bayan mota. Ya fito waya da sauri ya kira ta, ya lafe bayan wata mota. Ta zumbura baki kafin ta ɗauka alamar ta yi fushi. Ya ƙirƙice da dariya yana hangenta. Sai yau ka tuna da ni? Allah ya baki haƙuri. Ayyukan ne sun yi yawa kuma kin san ƙauye sabis ɗin waya sai a hankali. Always excuse. Ya murmushi, ki yi haƙuri ai yanzu na dawo gari. Daman wasu kaya ne muka siyo. Na ji ɗan kasuwa, ina wuni? Ta faɗa tana ƙoƙarin shiga mota. Ya musu nuni da hannu alamar motar can za su bi. Ya manta ma da abin da ya kawo shi. Ya Abuja, kina jin daɗin ki fa? Hmm, kawai ta ce. A hankali yana jin labari suna bin su a baya har suka je Gwarinpa a Road 111 gidan yake. Flat 4 ne. Nan ne gidan su Bilkisu. Next week fa za a koma school. Na san ka da ƙara ƙara kwanaki. Wannan semester ɗin ka ƙara. Allah sai mun yi faɗa da kai. Amma dai ba ranar da aka koma zan dawo ba ko? Na ƙara ko sati 2? Ɗaya dai, wallahi ni ma ranar zan dawo. Ya gyargace da dariya, Hajiya ki ce ke kawai kina neman lift kuma matsala ba tare da Sadiq nake dawowa ba. Mai rabo ni har na gayyaci wasu. A'a ka manta, shikenan ka yi zaman ka. Ta ajiyewar daidai lokacin da motar ke kutsa kai cikin gate ɗin gidan. Ikon Allah, har ta ji haushi. Kamar ya je gidan yake ji, amma baya so ya yi hakan yanzu. Komin dare yake son komawa Kano. Haka suka juya yana wagen gidan. Bai kira ta ba, ya bari sai zuwa anjima. Suka ƙura ma jaridar ido, Daddy ya yi murmushi. Ai yaron nan ne wallahi, na faɗa maki kin ƙi yarda, amma bari Bilkisun ta dawo, mu ji cikakken sunansa a bakinta. Amma tabbas Prof Hamza ya ce min lokacin da na saka a yi bincike kan ɗabi'unsa da irin rayuwar da yake yi a makarantar. Da gudu ta shigo, Mommy na samo cizi ɗin kuwa. Ba sallama? Assalamu alaikum, ta faɗa tana dariya. Gadama muke yi da daron ku akan Anwar me cikakken sunansa. Hamza Yusuf Hamza. Duk suka kalli juna shi da ita da sauri. Ta zaro ido, lafiya? Yanzu ina fitowa Shoprite ya kira ni kuwa. Ya ce me? Duk suka haɗa baki. Ta taɓe baki, gaisawa kawai muka yi da yake kwana biyu ba mu yi magana ba. Ya ce sun je ƙauye siyo ma uban gidansu wasu kaya. Na ce damuwa ta ya koma school da wuri, kada ya bar ni da tararrabi in yi ta zare ido, saboda idan yana kusa da an yi ban gane ba ya mun bayani shikenan. Aikin me yake? Daddy ya ƙara buƙata. Daddy ho, na ce maka wani yake mawa fa, tsaron shago suke yi a Sabon Gari Market. This is what he told me na to a yanzu muka fahimta, je ki ciki abinki. Kin yarda yanzu da magana ta? Ta zaro ido, shine da gaske wallahi. Baya son faɗa mata shi wane ne, kuma makarantar ma ɓadda sawu yayi. Ba ta ce first class ɗin ma ɓoyewa yayi ba. Tabbas, yayi murmushi. Shikenan masanya su addu'a, kar ki saki ko da wasa. Ki sake ko da wasa ki sanar da ita. Wataƙila yana da dalilin sanayin haka. Hmm, ta ce. Duk jikinta ya yi sanyi tana ƙara maimaitawa a zuciya. Hamza Yusuf Hamza, Bishara. Shi ne Anwar, ikon Allah. Ƙarfe 2n dare ya sauka Kano, bai samu kwanciya ba sai 3 saura. Shi yasa ya makara washe gari wurin tashi. 12 saura ya farka tun bayan da ya sallar asuba ya koma. Ko juyin farko bata yi ba, ya murgina ya janyo wayarsa. Cikin magagi ta ɗauka, hello, shine kika ajiye min waya jiya ko? Hmm, ina kwana? Duba agogo ki gani, 12 ta wuce kike faman ina kwana. Ina labarin Suleiman? Lafiya lau, shi ɗan wane gari ne? Ina ruwanka, ta faɗa tana tashi zaune. Ya murmushi, lalle dai kam babu ruwana. Next week result zai fito, waye zai miki registration? Suleiman nake turawa kuɗi yana min. Kenan ya san password ɗin portal ɗinki, why not? Shine ni ban sani ba? Ta yi dariya kawai, kin ji, nawa ka samo kasuwar, nawa ne share na kuma? Ya ƙirƙice da dariya, sai na zo za mu yi lissafi. Eh, hakan ya kamata. Tana so ta ce mishi su yi video call tana jin nauyi. Sun kusa awa kafin su yi sallama. Tunda ya dawo Kano ayyuka suka yi mishi sauƙi. A rana sai su yi waya sau huɗu, chatting kuwa ko da yaushe suna online.
Ya rasa inda zai sanya kansa da tayin 'yan mata. Sati ɗaya da komawa Bilkisu ta koma, shi kuma ya ce mata sai satin sama, amma duk rana ɗaya suka dawo. Bismillah.